Yanda ya fito zanga-zanga kenan kan kisan da aka yi wa al'ummar jihar Kaduna, wanda ya nemi kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna kai tsaye domin nuna rashin jin daɗinsa da gudanar da zanga-zangar lumana. Kamar yadda kuke gani, wani mutum kenan da aka ayyana sunansa da Gambo, wanda ya fito zanga-zanga tare da shi da iyalinsa, suka kuma nufi shalkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kaduna domin nuna ɓacin ransu tare da gudanar da zanga-zanga akan kisan da sojoji suka yi wa al'umma a jihar Kaduna. Kamar yadda idonku yake gane muku, Gambo kenan tare da iyalansa ƙwaya uku, 'ya'yansa kenan da kuma matarsa, wanda suka yi rubutu a jikin kwalaye suka ɗaga kuma suka taho a ƙasa zuwa kan titin zuwa helkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, tare da zuwa suka ɗaga kamar yadda kuke gani, yana mai kira da a yi adalci kuma a tabbatar an yi bincike da kamo waɗanda suke da hannu a kuma hukunta su.
Barkan ku da aiki. Ina kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, wanda suke da hannu a kashe-kashen da ake yi babu gaira babu dalili, a yi bincike, a kamo su, a gurfanar da su a gaban hukuma. Wannan kisa da ake yi kullum ba abu mai kyau ba ne, ko ba ma goyon bayan shi. A madadina da iyalina, ni ban goyi bayan wannan kashe-kashen ba. Saboda haka ina kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna da ya duba a irin wannan halin da jihar Kaduna ke ciki da Najeriya gabaki ɗaya. Wannan kashe-kashe na babu gaira babu dalili, babu adalci a ciki, ba kuma daidai ba ne. Ina kira ga mai girman kwamishinan 'yan sanda, ya kamata duk wanda yake da hannu a wannan kashe-kashe a kama shi. Na zo wurin kwamishinan 'yan sanda ne na jihar Kaduna domin in gaya mai cewa da ni da matana da 'ya'yana ba ma goyon bayan wannan kisan da ake yi a jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Ni da matana da 'ya'yana ba ma goyon bayan wannan kashe-kashen. 'Ya'yana ba za su ƙara zuwa makaranta ba sai an shawo kan wannan matsalar. 'Ya'yana sun daina zuwa makaranta sai an kamo wa'anda suke da hannu a wannan kisan. Ba mu yarda ba, ba mu amince ba, ba za mu yarda ba sai kwamishinan 'yan sanda ya ba ni tabbaci cewa za a kamo masu hannu a wannan tashin hankalin, sannan 'ya'yana za su koma makaranta. Sai kwamishinan 'yan sanda ya ba ni tabbaci cewa za a gurfanar da wa'anda suke da hannu a wannan kisan kiyashin a gaban kuliya, sannan 'ya'yana su je makaranta. 'Ya'yana ba za su koma makaranta ba sai kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ya ba ni tabbaci za a kamo wa'anda suke da hannu a kashe-kashen da ake yi a jihar Kaduna, a gurfanar da su a gaban kotu, sannan 'ya'yana za su koma makaranta. 'Ya'yana ba za su je makaranta ba sai kwamishinan 'yan sanda ya ba ni tabbaci cewa wannan kashe-kashen za a daina, za a kamo masu hannu a ciki. Daga yau 'ya'yana sun daina zuwa makaranta. Ni hannu a wannan kashe-kashen shida kullum sai a ce za a yi bincike, ba za mu ƙara jin wani labari ba. Wannan ba daidai ba ne. Ina neman kwamishinan 'yan sanda jihar Kaduna ya bani tabbaci na cewa za a gurfanar da masu hannu a wannan kisan gillan, masu hannu a wannan kisan kiyashin a gaban kuliya. Sai kwamishina ya ba mu tabbaci sannan za mu bari. Da ni da 'ya'yana wannan zanga-zanga ne na lumana.
Ko da cewar wannan al'amari ka iya zama bako a fusakun al'umma, musamman yadda ya kasance shi kaɗai da iyalansa da matarsa suka fito wannan zanga-zanga. Sai dai hakan yana nuni da yadda ransa ya ɓaci da kuma yadda yake kishi da jin zafin abin da ya faru na kai wa mutane hari da aka yi tare da kashe mutane da dama a jihar ta Kaduna. Wanda kamar yadda kuka ji ya fito ya bayyana irin matakan da yake da buƙatar a ɗauka a kai, ɗan ganin an tabbatar da adalci akan wannan al'amari. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan yunƙuri da matakai na Malam Gambo, wanda aka hangi faifan bidiyonsa a yammacin jiya Juma'a, wato 8 ga watan 12 na shekarar 2023 kenan, inda ya fito ya aiwatar da wannan zanga-zanga ta lumana kuma ya isar da wannan saƙo. Sai dai tun fitarsa daga gida har zuwa bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ba a samu wasu da suka mara masa baya da zummar taya shi wannan zanga-zanga da nuna ɓacin ransu a kai ba. Sai dai koya kuka kalli wannan al'amari na zanga-zangar iyali ɗaya, kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.
Wannan kuma ya biyo bayan mummunan hari da rundunar sojin Najeriya ta kai kan al'ummar da suke gudanar da maulidi a yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.